Shi kuwa Muhammad Sani cewa ya a gaskiya Arewa 24 muna alfahari da ku da wannan tashar, amma ga wata shawara da zan baku. Mai zai hana ku ringa bamu tsarin shirye-shiryen na kowace rana a kullum? Allah ya taimaka.
Malam Muhammadu Sani, mun ji saƙonka, mun yi farin ciki da wannan saƙo da ka turo mana. Sannan kuma shawarar da ka bamu, wannan shawara shawara ce mai kyau. So dama kuma kasancewar shirye-shirye mu da awa 6 ne. So daga baya mun tashi daga awa 6 mun koma awa 12. A game da yadda za mu rinka shirya tsarin shirye-shiryenmu, idan kana bin mu sannu a hankali a kowace rana insha Allahu, tun daga safiya za ka rinka ganin yadda muke jero shirye-shiryenmu. Sannan kuma sannan a hankali za mu nan gaba kaɗan za mu ringa kawo tsarin yadda za mu kawo shirye-shiryenmu a kowace rana. Mun gode.
Shi kuwa Siraju Abdullahi Muhammad cewa ya salam Arewa 24, muna jin daɗin shirye-shiryenku. Allah ya daɗa tallafa muku. Duk da cewa mun san yanzu za ku iya gogayya da duk wani satellite station da yake duniya. Kun fidda ƙasar Hausa kunya, yanzu babu ruwanmu da maƙale ma wani satellite station don ganin wasu shirye-shirye tun daga namu. Allah ya taimake ku duka, amin. Daga Muhammad S. Abdullahi Jos, Plateau State.
Malam Sirajo, mun ji saƙonka kuma mun gode. Saƙo irin waɗannan suna ƙara mana ƙwarin gwiwa matuƙa. Domin a kodayaushe idan mutum yana yin abin da yake tunanin daidai ne ko kuma a'a, idan aka samu wasu waɗanda suke turo masa da cewa saƙon nan nasa daidai ne, to alhamdulillah wannan abu yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Amma muna so kuma bayan ka ga abin da yake daidai a wajenmu, kuma ka riƙa kallon mu a kodayaushe domin ka nuna mana abin da yake ba daidai ba. A shirye muke mu gyara, a shirye muke mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryen da za su ƙayatar da ku. Kuma kamar yadda kai faɗa, muna yin gogayya yanzu kafaɗa da kafaɗa da gidajen talabijin manya da suke a duniya. Wannan nasara ce babba wanda da a ƙasar Hausa ko kuma harshen Hausa a ko'ina ma a duniya ba shi da wani gidan talabijin da ake yaɗa shi a duniya. To amma yanzu ga shi Allah ya taimaka an sami gidan talabijin na Arewa 24 a wanda har kullum burinsa kenan ya yaɗa Hausa da Bahaushe da al'adun Hausa da kuma duk wani wanda yake jin yaren Hausa, ba sai lallai Bahaushe ba kawai. Saboda haka da wannan muke sa maka albarka, muke maka godiya da irin wannan saƙo, kuma muke fatan sauran masu kallon mu ma za su ci gaba da turo mana saƙonni irin waɗannan. Ba wai irin na yabawa kawai ba, har ma irin abin da muke ganin cewa bai yi mana ba, to ya kamata a ce an turo mana. Ƙofar mu a buɗe take a kodayaushe mu yi gyara, domin shi gyara muna da buƙatarsa. Kuma idan muka yi abin da yake daidai, a taya mu addu'a Allah ya ɗaukaka wannan tasha, ya ɗaukaka ma'aikatanta, ya ci gaba da nuna mana hanya wacce za mu burge ku domin ci gaba da nishaɗantar da ku, shaƙatar da ku da ilmantar da ku.
Ni sunana Usman Salisu Ɗan Kaka. Ina zaune a unguwar Gabari da take cikin Kano Municipal. Sannan kuma sana'ata ita ce sana'ar saida buhu wanda ake zuba kayan noma a kasuwan nan. To ina kalla kamar su MBC, MBC Action, MBC One da dai sauransu. Amma bayan da zuwan Arewa gaskiya, saboda na ji daɗi a ce yau ga tasha da take amfani da yarenku, dole abin ya burge ka, sai ya zamto bana kallon wa'incan ma sosai. Musamman ma shirin Daɗin Kowa da ake yi yana burge ni sosai. Sannan ga shirin da dama muke zama da ƙannena haka muna gani kamar su tatsuniyoyi nan da wasannin shirin nan, shi ma yana burge ni sosai ma kuwa. Abin da dai zan ce shine rashin sanin dai shi ma inda suke ɗin nan shine mu duk haka kamar ko da ɗaurin aure ko taro na siyasa haka, ko za ka yi wani abu na biki, za ka tura, za ka sa ko a zo a ɗauka ko ka sanar. Muna so mu san a ina suke.
Sunana Alhaji Sunusi Usman. Ina nan kasuwa, kasuwar Dawanau. Ga shagona, muna sai da gurjiya, muna sai da kalwa. Yawwa, duk ga suna kana gani kana ɗauka. Duk a shirye-shiryen ku kowanne suna burge ni, ina jin daɗi kuma muna muku fatan alkhairi, Allah ya fifita ku ku faka. Kuma ina za mu same ku ko biki ko suna ko taron ɗaurin aure? A tashar Arewa muna ba ta shawara Allah ya ɗaukaka ta fiye da irin su BBC, su America, su Jamus, su abun nan, su wannan tashoshin, su CNN. To muna fatan Allah ya sa ku fi haka ma.
Sunana Surayya Kabir Idris. Sunan makaranta ta Kuntau Science Academy. Na yau ranar mu ce ta yara saboda mun yi abubuwa da yawa a makaranta, kuma sannan yau ina jin daɗin wannan ranar tamu. Mun yi kamar su marching, competition da kuma abubuwa da dama. Sannan kuma ina son Arewa 24 saboda ana kawo mana fina-finai kamar su ana kawo mana fina-finai da kuma su hip hop da alawar yara.
Amma Arewa 24 ita ce dai tasha ta farko wadda mutanenmu a Sudan, Hausawa, Fulani da bare-bari da yake duk gaba ɗayansu kusan kashi 90% nasu suna jin Hausa. Kuma suna girmama wannan tasha, suna ƙaunar wannan tasha, saboda wannan tasha ta koya wa yaranmu na baya wanda Hausar ma take nema ta ɓace musu, sun zama suna ƙaunar wannan tasha, suna ƙaunar wannan tasha, kuma tana koya musu waɗansu abubuwa na al'adun Hausa da dama. Duk da yake mu ma a can, musamman ma ni da waɗansu sauran mutane, muna ƙoƙarin yara mu koya musu irin wasan langa da muke yi da yanzu duk waɗannan wasannin sun fara ɓacewa. Akwai wasanni iri-iri na ƙasar Hausa wanda aka san su, to duk sun fara ɓacewa. Amma zuwan Arewa 24 gaskiya ta taimaka ƙwarai da gaske wajen yaɗa al'adun Hausa. Kuma muna kira ga abin nan shugabanni na gidan wannan talabijin da Allah su yi la'akari da Sudan, saboda Sudan ɗin nan in banda Najeriya ni zan ce babu ma inda Bahaushe yake da yawa a ƙasashen duniya nan gaba ɗaya. Ko jamhuriyar Nijar da take ita ce ta biyu in aka cire Najeriya, ina ga sai dai a kara da Sudan wajen masu sauraron Hausa da kuma suke kishin Hausar, suke son su riƙa jin abubuwa da ya shafi Hausa.